Jam'iyya bata rushe ba. Jam'iyyar nan ma shi da ya tahi, inda ka san yadda aka yana son dawowa cikinta, da baka yi wannan magana ba.
Kuma Zamfara dai an yi walƙiya ta nuna. PDP sun yi ta talakawan jihar Zamfara. Ƙarshe muna tunanin adalci mun cancanta muka canci kanmu. Binda an kai, Allah shi kaddari tarihi ya maimaita kai ne a jihar Zamfara. Su faɗin babu PDP ko PDP ta ɓace, sun gani da idanunsu.
Mutane da yawa suna cewa PDP ta mutu, amma kamar yadda suka faɗi a can baya, zan maimaita maka ga magana, za mu yi musu aikin ƙarƙashin ƙasa. Ni mace ce, ni uwa ce, kuma ni jagora ce. Ina kira da gare ku da ku zo mu haɗa ƙarhi da ƙarhe wurin ganin mun tattala wannan jam'iyya zuwa matakin da ya kamata.
A yau Laraba ne, 8 ga watan 4 na shekara ta 2026, a ɗakin taro na Command da ke Gusau a jihar Zamfara, aka yi gagarumin taro na 'yan jam'iyyar PDP, yayin da aka rantsar da shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara da ma shugabannin jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomin mulki 14 na jihar Zamfara, wanda a yau aka rantsar da su, aka ba su rantsuwar kama aiki. Waɗannan shugabannin da aka rantsar, wanda suke ƙarƙashin jagorancin Honorable Zulkifil Awwal Tambaya Tsafe, dukkaninsu sun anshi rantsuwar kama aiki yayin da suka sanya hannu kan takardun rantsuwa kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon. Dukkaninsu su yi rantsuwar cewa za su yi wannan jam'iyya aiki kasa da ƙaba kissa. Su ma shugabanni na matakin ƙananan hukumar mulki 14, dukkaninsu an ba su rantsuwa.
Solemnly swear
Do solemnly swear and affirm that I should be faithful
and affirm that I shall be faithful and bear true allegiance
and bear true allegiance
to the People's Democratic Party.
To the People's Democratic Party.
I shall discharge my duty
I shall discharge my duties
to the best of my ability
to the best of my ability, faithfully,
faithfully in accordance with the Constitution
and in accordance with the Constitution Of the party.
of the party. And I will always in the interest
And I will always in the interest of the integrity and solidarity, advancement, well-being, and prosperity of the party and
of the integrity and solidarity advancement, well-being, and prosperity of the party and the Federal Republic of Nigeria.
The Federal Republic of Nigeria, and well-being of the people of Nigeria.
So help me God.
So help me God.
Bayan wannan rantsuwa ta kama aiki, sai sabon shugaban jam'iyyar PDP ya miƙe inda ya jawabi da harshen Turanci. Honorable Zulkifil Awwal Tambaya ya yi dogon jawabi inda ya gode wa jam'iyyar da jagororin jam'iyyar da irin damar da aka bashi na jagorantar 'ya'yan jam'iyyar PDP, kasancewar shi tsohon ɗan jam'iyyar PDP. Bayan an kammala wannan taro, mun hito waje inda muka tattauna da shugabannin jam'iyyar, wasu daga cikinsu. Ga irin tattaunawa da muka yi da su.
Suna na Alhaji Nasiru Kauran Namoda, chairman na party na PDP na karamar hukumar mulkin Kauran Namoda.
Ga su yau an rantsar da ku a matsayin sababbin ciyamoma, yau za ka ce ma al'umma?
To, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da ya gwada mana wannan rana lafiya. Na biyu, masu faɗin babu PDP ko PDP ta ɓace sun gani da idanunsu. Sannan mu PDP ta jini ce, don tun 1990 muke yin ta up to date, kuma muna fatan nasara gare ta insha Allah. Muna godiya ga 'yan jarida da shugabanninmu, kuma yana godiya a madadin ciyamomi 'yan uwana zaɓa.
Kana da wani saƙo ga al'ummar Zamfara?
Al'ummar Zamfara, alhamdulillah, al'ummar Zamfara dai an yi walƙiya ta nuna. PDP sun yi ta talakawan jihar Zamfara. Ƙarshe muna tunanin adalci mun cancanta muka canci kanmu. Ya kamata ya zama makaranta gare mu. Alhamdulillah, kuma abinda an kai, Allah shi kaddari tarihi ya maimaita kai ne a jihar Zamfara. Allah shi kaddari tarihi ya maimaita kai ne a jihar Zamfara. Mutanen garin Kauran Namoda, ina godiya da haɗin kan da mun ka samu nasu, kuma PDP Kauran Namoda gidanta ce, ba sai an faɗa ba. Alhamdulillah.
To, abin da za mu ce, kamar da ka ji mu bayani a ciki na Turanci, cewa na farko dai mun fara godiya ga jagororinmu na ƙasa irin su ministan Abuja Nyesom Wike da sakataren shi Anyanwu. Mun dawo kuma gida nan, mun gode ma Excellency Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau, wanda duk shine ya yi uwa makarbiya wajen wannan abun har Allah ya kawo shi haka ya yiwu.
To me wani tabbaci za ka bada a matsayin ka na sabon wannan jam'iyya da taku ita ce gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya fita. Kuma gashi ana ganin jam'iyyar kamar a jihar Zamfara ta rushe. To me za ka ce da al'umma?
A'a, kai shaida ne cewa jam'iyya bata rushe ba. Jam'iyyar nan ma shi da ya tahi, inda ka san yadda aka yana son dawowa cikin ta, da baka yi wannan magana ba. Baka san wannan ba ne. Don haka nan da kwana 40 za ka yi mamaki abin da zai faru cikin ita wannan jam'iyya. Duka su da ke wannan tangal-tangal za ka yi mamaki abin da zai faru. Ai muna yin zama, mun yi na uku, kuma za mu yi zama biyar tare da su. In Allah ya so ya yarda za ku ji abin da zai faru. Mai cewa ta rushe, za su ga ta rushe ko bata rushe ba. A mai cewa ta rushe shine ya rushe jam'iyyar PDP nan da kahonta daram, don baka je convention ne na Abuja ba, da kaga abin da ya faru da ka sha mamaki.
Allahu Akbar. Kuma insha Allah tarihi zai sake maimaita.
To wace godiya za ka yi ga 'ya'yan jam'iyyar, musamman waɗanda suka ba goyon baya yau?
Ai kayan godiya sai mun yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar mu na PDP. Mu abin da ya kawo, muna fatar Ubangiji Allah ya ba mu iko don mu haɗa kan jam'iyyar kamar yadda ta rarraba ta farraka, inda ka sai da muke faɗi tashi don mu ga cewa mu haɗa 'ya'yan tauri guda, za ka sha mamaki. To muna ƙoƙarin cewa kamar da ne bayani a turanci cewa muna son mu haɗa jam'iyyar wuri guda don ta ɗinke, don sai mun haɗu ne muke iya tankara abin da muke son mu tankara. Kuma yan Allah ya so ya yarda tarihi zai maimaita kanshi, tarihi zai maimaita kanshi. Muna gode ma duka al'umma da suka baro ayyukansu suka dawo suka shiga wannan al'amari don su shaida wannan rantsuwa, su tabbatar da cewa jam'iyyar PDP tana nan daren dam, ba abin da ya same ta. Muna ƙara gode masu na nuna goyon bayan su da kuma jajircewa su da suka halarci wannan taro. Muna fata Allah ya sa kowa ya koma gidan lafiya.
Mai girma ciyaman, ku takwas ne ka nemi wannan kujerar, kai Allah ya nufa ka sami ta, wani jawabi za ka a sauran 'yan takara mutum bakwai wanda kuka nemi wannan kujerar?
To kaka manta ni ba ma taɓa tsaya takara ba, sai dai in tsaye da ɗan takara. In ka bi tarihi na na karamar hukuma ta, sai dai in tsaida. Amma wannan karan ne kuma ba ni na nema ba, nemo da aka in zo in shiga, kuma muka zo muka takara na, kuma ni Allah ya bani. Kuma kahin ma mu je mu daga daga inda muke, duk waɗanda suka rasa din sun yarda za su ba da goyon baya, kuma suka zo muka tafi tare. Da haka ba a taɓa samun irin haka a cikin jam'iyya ba. Insha Allah.
Assalamu alaikum. Da farko sunana Hajiya Maryam Lawal Gumi. Ni ce women leader ta PDP wadda aka rantsar su a yau.
Ga shi kun sha rantsuwar kama aiki. Me zaki cewa?
To, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mini wanga lokaci. Wanga mukamin da an ka bani ba mukami ne ba kawai, jajircewa ce da amana. Kuma ina da yaƙini, ko in ce na yi alkawari yau, na yi rantsuwa zan yi aiki akan bisa gaskiya da amana. Zan nuna jajircewa, sannan kuma zan yi iya ƙoƙarina wurin ganin na tallata ma 'yan uwana mata wannan jam'iyya ta mai albarka, sun shigo mun haɗa kai domin ceto jihar mu daga wannan ƙangi da take ciki.
Rikici ya rabe wannan jam'iyya taku ta PDP, wanda har ya kai ga wasu gwamnoni da yawa su ficewa, daga cikin su har da gwamnan Zamfara. Me zaki cewa dangane da ya za ku farfaɗo ma da PDP a jihar Zamfara?
To, mutane da yawa suna cewa PDP ta mutu. Amma kamar yadda suka faɗi a can baya, zan maimaita maka wagga magana, za mu yi musu aikin ƙarƙashin ƙasa.
Suwa kenan?
Wannan ansa ce duk mai kallona kuma ya san abin da nika nufi, cewa za mu yi musu aikin ƙarƙashin ƙasa.
To wani kira zaki ga magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara?
To alhamdulillah, jam'iyyar PDP dai ba jam'iyya ba ce batatta. Mutane da yawa sun san jam'iyyar PDP daga birni har ƙauyuka. Ina kira gare su kansu da kwarkwatar su da su hito su ƙara mara ma wagga jam'iyya mai albarka baya, domin kowa ya sani muna kafa mukammai da dama cikinta, sai dai daga baya an yi ɗaya an yi biyu. To kuma ina da yaƙini na ukun da zamu insha Allah zai riƙe alƙawari kuma zai jajirce akan abubuwan da sun ka shahi jihar Zamfara.
Wani sako gare ki wurin mata?
To yan uwana mata dai, kamar yadda kun ka sani, ni mace ce, ni uwa ce, kuma ni jagora ce. Ina kira da gare ku da ku zo mu haɗa ƙarhi da ƙarhe wurin ganin mun tattala wannan jam'iyya zuwa matakin da ya kamata.
Kuma muna godiya da duk wanda ya zo da wanda bai zo ba, kuma muna godiya. Muna biɗa haɗin kai jama'a da Allah, kuma a ba kowa hankuri, da wanda bai samu zuwa ba da wanda ya zo. Sannan muna fatan kowa Allah kai shi gidajen shi lafiya. Allah ka ba mu nasara, Allah ka aza mu nasara, mu aza gwamna, mu aza shugaban ƙasa, mu aza majalisun mu, kowa da kowa. Allah ka aza mu sa'a.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV,
Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.